نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwarmu a wannan makarantar ko kuma ekwalkin ta CS Franco Arab Haro Banda, ina tsammani haka ne sunan ko? Rive Droite. Na ba don komai ba sai don tunatar da kanmu al'amarin da ya shahi addininmu na musulunci. A koda yaushe na samu kaina a cikin 'yan uwana matasa, samari, abokaina, ina kasancewa a cikin farin ciki, kuma ina tuna musu da wani waƙe da nake yawan yi idan na samu kaina a cikin matasa, akan cewa ku kasance shababan kamal islamu yarda takhalluqa wa dinan wa wa'yan fi swidadil mafariqi, aqamu liwa ad-din min ba'di sad'ihi wa a'lu liwa al-haqqi fawqa al-khalaiqi. Ku kasance matasa kamar yadda musulunci yake so, ku kasance matasa kamar yadda addini yake so, ta hanyar comportement, ta hanyar ɗabi'u da kuma ladabi da abin da ya kama da haka. Ku kasance matasa masu taimaka ma addini. Idan kuka yi haka, shi zai sa ku samu kanku daga cikin ɗaya daga cikin nau'in mutane guda bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa su a cikin inuwa, a cikin ombur ta al'arshinsa, ranar da babu wata ombur, babu wata inuwa sai tasa, ranar da za a kawo rana a kusan kanun mutane. Manzo Allah ya ce akwai nau'in mutane guda bakwai da za su shiga a ƙarƙashin inuwa guda wadda ita kaɗai ce. Daga cikinsu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shabun nasha'a fi ta'atillahi, da yaro matashi, jeune homme, jeune wanda ya taso tun yana ƙarami yana bin Allah Maɗaukakin sarki, yana addini, yana abin da Allah ya umurce sa, yana barin abin da Allah ya hana sa. Ina fatan ku kasance daga cikin irin waɗannan matasan. A taimakin da aka bani shine a alaƙatuna ma Allah da larabci, notre relation avec Allah, alaƙatuna ma Allah, alaƙar mu da Allah Maɗaukakin sarki. Ya ya kamata relation mu ta kasance? Ya ya kamata alaƙar mu ta kasance da Allah Maɗaukakin sarki? Da farko akwai abin da malumai suke ce ma al'alaƙatul insaniya, relation ta mutum. Kowanne mutum yana da nau'in relation guda uku. Kowanne mutum yana da nau'in alaƙa guda uku. Na farko shine alaƙatul insani ma'a rabbihi, wanda shine tamkinmu, alaƙar mutum da ubangijinsa. Na biyu, alaƙatul insani ma'a ghairihi, alaƙar mutum tare da waninsa. Na uku shine alaƙatul insani ma'a nafsihi, alaƙar mutum tare da kansa. Ma'ana dukkanin yanda mutum yake rayuwa, dole sai ya yi rayuwa tare da wasu, kamar yadda suke cewa al'insanu ka'inun ijtima'i. Shi ɗan adam mutum ne wanda yake social, a koda yaushe yana zama a cikin mutane. Babu wanda yake iya rayuwa shi kaɗai, ba a taɓa yin sa ba kuma ba za a yi sa ba. Dole kana buƙatan wani wanda za ku zama tare da shi, wanda kuma za ku yi alaƙa tare da shi. Daga cikinsu mutanen da kake rayuwa da su, alaƙar da ake so ka yi da mutanen da kake zamne tare da su shine ta kasance alaƙa mai kyau, ka nisanci cutar da su. Shi yasa manzon Allah yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gari, un bon musulman, shine wanda sauran musulmai suke kuɓuta daga cutarwarsa ta hannu da ta baki. Baya zagin dan uwansa musulmi, Baya bugun ɗan uwansa musulmi, baya ɗokar abin ɗan uwansa musulmi, baya aibanta ɗan uwansa musulmi. Manzo Allah ya ce wannan shine musulmi. Musulmin da yake zama tare da ƴan uwansa da bon comportement, musulmin da yake ƙoƙarin taimaka ma ƴan uwansa. Kenan wannan shine alaƙar da ake so ta kasance tsakaninka da kai da wasu. Domin idan ka kyautata alaƙar ka tsakaninka da wanda kuke rayuwa tare da su, to shi zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka shaida mai kyau. Domin kamar yadda ya tabbata a hadisi wanda yake ingantacce, wata rana manzo Allah yana tare da sahabbai, sai aka biyo da wata gawa, aka wuce da ita, za a kai ta cimetière, za a kai ta a makabarta. Sai sahabbai suka yaba wannan mutumin, suka ce, "Kai, wancan mutumin mutumin kirki ne, akwai bon comportement, akwai kyautata mutane, baya cutar da mutane." Suka yabe sa da alkhairi. Sai manzon Allah ya ce, "Wajabat, ta tabbata." Ana nan kuma aka ƙara wucewa da wata gawa, za a je da ita makabarta. Sai sahabbai suka yabi wannan mutunan, suka munanta yabon wannan mutunan, suka ce, "Kai, ai wannan mutunan banza ne, shine mai yawan zagi, mai yawan ha'intar mutane, ai yaron na azzalumi ne, ba yaron kirki ba ne, ba mutunan kirki ba ne." Suka yabe sa da mummunan image. Sai manzon Allah ya ce, "Wajabat, ta tabbata." Bayan wannan sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce, "Ya Rasulullah, mi kake nuhi da wajabat? Wannan ka ce wajabat, wannan ka ce wajabat, mi ne wajabat?" Sai manzon Allah ya ce musu, "Hadha athnaytum bihi khairan fa wajabat lahu aljanna, wa hadha athnaytum bihi sharran fa wajabat lahu an-nar." Wannan kun yabe sa da alkhairi, sai aljanna ta tabbata a kansa. Wannan kuma kun yabe sa da sharri, sai wuta ta tabbata a kansa. Sai manzon Allah ya ce, "Antum shuhada'ullahi fil ard." Ku mutane ku ne masu shaidun Allah a ban ƙasa. Ashe idan ka kyautata relation kinka da mutane, suka yi maka shaida mai kyau, to dalilin wannan Allah madaukakin sarki sai ya gafarta maka. Relation ta biyu da muka faɗi shine alaqatul insani ma'a nafsihi, shine alaƙar mutum da kansa da rayuwarsa. Ita ma rayuwarka tana da haƙƙi a kanka, kamar yadda wasu mutane suke da haƙƙi a kanka, haka rayuwarka tana da haƙƙi a kanka. Haƙƙi na farko da rayuwarka take biyarka shine ka yi ƙoƙari ka nesantar da ita daga shiga huta. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kuka kyautata, kun kyautata ma kanku, in kuka lalata, kuka munanta, kuma kanku kuka yi ma. Ma'ana yana daga cikin relation kin mutum shine relation da rayuwarsa. Daga cikin relation kin rayuwarka shine kada ya kasance kana sa rayuwarka a cikin abin da zai hallaka ta. Allah yake cewa, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Kada ku jeho kanku a cikin halaka. Misali, wanda yake shan taba yana munanta relation kin shi da kanshi, domin shan taba ya tabbata dukkanin wanda yake shan taba, tabar za ta cutar da shi. To kenan kamar yana cuta ma kan shi ne, yana munanta relation kinsa da kansa. Wanda yake shaye-shaye, yake shan giya ko kuma yake shan drug ko yake shan wiwi ko menene yake sha, duka waɗannan abubuwan suna lalata masa hankalinsa. Wannan yana nuna kenan bai kyautata alaƙar shi da kanshi ba. Daga cikin alaƙar mutum da waninsa akwai alaƙar mutum da hatta dabbobi. Hatta dabbobin da kake rayuwa da su, musulunci ya nuna ka kyautata alaƙar ka da su, su ma suna da haƙƙi a kanka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana akan hanya, sai ya ga wani jaki wanda ya rame sosai, ma'ana ga dukkan alamu ba a bashi abinci yadda ya dace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ina mai wannan dabbar?" Ya ce, "Gani." Sai manzo Allah ya ce, "Ittaqullaha fi hadhihi albaha'im." Ku ji tsoron Allah game da wannan dabbobin. Irkabuha saliha wa kuluha saliha. Ku hausu tare da kuna ba su haƙƙinsu, ma'ana kuna ciyar da su. Akwai matar da ta shiga wuta dalilin mage, dalilin mussa ta shiga a cikin wuta. Wata mata ce take da mussa, sai mussar ta yi mata ɓanna. Da mussar ta yi mata ɓanna, sai ta yi mata azaba, shine sai ta kulle ta a cikin wani ɗaki, ta hana mata abinci. Sai da ta yi kwanaki, ana buɗe ɗaki sai ga mussar ta mutu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin wannan mussar Da ta ci amanarta, ta ƙi ciyar da ita, ta munanta relation kinta da ita, dalilin wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya shigar da ita a wuta. Kinan sai ya nuna hatta dabbobi da kake rayuwa da su, yana daga cikin haƙi a kan ka ka kyautata mu'amala da su, relation kinka ta kasance mai kyau tsakaninka da su. A wata rana an dawo daga ghazwatu Zatir Riqa, ɗaya daga cikin yaƙoƙi da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai rana ta yi, aka zo za a huta, sai aka gyara ma manzon Allah wata inuwa a ƙarƙashin wani icce don saboda manzon Allah ya huta. Manzon Allah ya zo zai kwantawa, sai ya ga gidan tururuwa an ƙone gidan tururuwan. Sai manzon Allah ya ce, "Waye wannan aikin?" Sai suka ce, "Mu ne wajen gyara, don saboda mu gyara maka kada ka zo ka kwanta tururuwa ta zo ta shiga ta cije ka, shi yasa muka ƙone ta." Sai manzon Allah ran shi ya ɓace, ya yi musu haɗa, ya ce, "La yu'adhibu bin nari illa rabbun nar." Babu wanda ya halatta a gare sa yayi azaba da wuta sai ubangijin wuta. Daga lokacin manzon Allah ya hana a kashe tururuwa wannan da kuke gani. To kun gani yanda musulunci yake da hatta bayan droit de l'homme akwai droit des animaux, bayan haƙƙin mutane akwai haƙƙin dabbobi. To kun gani alaƙar mutum da kansa, alaƙar mutum da mutane, alaƙar mutum da dabbobi. To alaƙa mafi girma wadda ita ce thème kinmu shine alaƙatul insani ma'a rabbihi, alaƙar mutum da ubangijinsa. Alaƙar mutum da ubangijinsa alaƙa ce mai girma. Dan mi? Dan saboda Allah Maɗaukakin Sarki shine ya halicce ka. Dan mi? Dan saboda da izinin Allah kake rayuwa, dan duk lokacin da Allah ya ga dama zai iya ɗaukar rayuwarka. Dan mi? Dan saboda iskan da kake respire da shi, waye maka shi? Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka shi. Kenan alaƙar ka da Allah alaƙa ce wadda take ko da yaushe tana nan. To sai dai alaƙar ta sha bamban. Alaƙar imma ta kasance mai kyau ko ta kasance marar kyau. Imma relation kinka da Allah ta kasance relation ce mai kyau ko ta kasance relation ce wadda ba ta da kyau. To abin tambaya shine, duk musulmi yana da kyau ya tambayi kansa, kaifa uqawwi alaqati ma'a rabbi? Ya ya kamata in kyautata alaƙata da ubangijina? Ta wace hanya ce zan yi in kyautata relation kita da Allah Maɗaukakin Sarki? To a nan za mu kawo wasu daga cikin point, wasu daga cikin hanyoyi wadda za ka bi ka kyautata relation kinka tare da Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na farko daga cikin hanyoyin da za ka bi don ka kyautata relation kinka da Allah shine at-tauhid, shine ƙoƙarin kyautata tauhidinka. Me ake ce ma tauhidi? Shine unicité, shine kaɗaita Allah da bauta. Ya zo a hadisi shahararre, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da ɗaya daga cikin sahabbansa da ake ce ma Mu'az. Yana akan jaki ya goyo Mu'az, suna cikin tahiya. Sai manzo Allah ya ce, "Ya Mu'az, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah?" Ya kai Mu'az, shin ka san menene droit kin Allah akan mutane, sannan kuma menene droit kin mutane akan Allah? Sai Mu'az ya ce, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzo su suka fi sani. Sai manzon Allah ya ce masa, "Haqqullahi 'ala al-ibadi alla yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a." Droit kin Allah akan mutane shine su bauta ma Allah shi kadai, su yi adorer Allah shi kadai. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Je n'ai créé les djinns et les hommes que pour qu'ils m'adorent. Shine haƙƙin Allah akan mu, mu bauta ma Allah shi kadai. Menene bautan Allah? Huwa ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Abinda ake ce ma bauta shine kai dukkanin abinda Allah yake so, shine ake ce ma bautan Allah. To kadaita Allah da ibada shine kasance baka bauta ma kowa in ba Allah ba. Duk abin da zaka yi, zaka yi ne dan Allah. Duk abin da zaka bari, zaka bari ne dan Allah.
Idan kana da buƙata, farkon wanda zaka fara neman ya biya maka buƙata shine Allah. Idan kana cikin matsala, farkon wanda zaka fara neman ya kawo maka ɗauki shine Allah Maɗaukakin sarki. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Laihi wanda yake kowanne laihi a duniya shine shirka ga Allah Maɗaukakin sarki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi shay'a wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yahewa a yi masa shirka, amma abinda ba wannan ba Allah yakan iya yahewa. Duk laihin da kake, in dai bai kai shirka ba, in ka mutu mai yiwa Allah ya yahe maka, amma shirka ita hal abada ne Allah baya yahe ma wanda yake yi. Ibada kuma mafi girma ita ce tauhidi, shine kadaita Allah da bauta. Kenan idan kana so alaƙar ka da Allah ta gyaru, to ka kasance mai tauhidi, baka bauta ma kowa in ba Allah ba, kana yin abun da Allah ya umurce ka kai, kuma kana nisantar abun da Allah ya hana ka. Idan ka yi haka, to relation kinka da Allah Maɗaukakin sarki za ta kasance mai kyau, za ka kasance Allah yana son ka, domin kana kaɗaita sa da ibada, kana kaɗaita sa da bauta. Abu na biyu, ku riƙe da kyau, da ƙarshe za ku zano min laifonkin da na zano, hanyar da za mu yi mu gyara relation kinmu da Allah. Na zano premier point shine at-tauhid, ko ta hanyar tauhidi. In mun kare za ku gaya mini, in babu wanda ya daga hannu zan yi désigner in ce wane mai lunette kin nan baka, an gane ko? Ko in ce wancan mai ƙananan idanu ko mai katon kai, gaya muna, an gane ko? Jayyid, kenan ku riƙe da kyau. Na farko mi muka ce? At-tauhid ko l'unicité. Jayyid. Point na biyu daga cikin hanyar da zaka bi ka gyara relation kinka da Allah shine al-muhafazatu ala salah, kula da sallah. Idan ka kasance mai kula da sallah, to zai sa relation kinka da Allah ta gyaru, domin ibada mafi girma bayan tauhidi shine me? Shine sallah. Ita ce ibadar da Allah ya fi so fiye da sauran ibadu. Ya zo a hadisi wanda yake nuna muna babu lokacin da mutum yake kusa da Allah kamar lokacin da yake sallah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. A koda yaushe kana tare da Allah. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah ya ce duk inda kuke kuna tare da shi, amma lokacin da yake kusa da ku, manzon Allah ya ce shine lokacin da kake a cikin sujada. Ita kuma sujada a wani lokaci ake yin ta? A cikin azumi ake sujada ko a wajen karatu ake sujada? A cikin mi? A cikin sallah. Kinan lokacin da kake sallah shine lokacin da kake kusa da Allah Maɗaukakin sarki, don saboda ibada ce wadda Allah yake so. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisul qudusi, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi shay'in min an-nawafil hatta uhibbuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce duk lokacin da kake yawan yin nafila ta sallah, to Allah zai son ka. Ma'ana idan kana so Allah ya so ka, ya ce to ka yawaita nafila, ka yawaita sallan nafila. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kare sallar asuba, sai ya kalli Bilal ya ce masa: ya Bilal, akhbirni an arja amalin amiltahu, ka gaya mini wanne aiki ne wanda kake yi, domin ni li'anni sami'tu qar'a ni'alaka baina yadayya fil janna, domin na ji sawun tahiyarka a bayana a aljanna. Ma'ana manzo Allah ya ce na ji karan takalminka a aljanna, ina tahiya kai ne bayana, daga ni sai kai a wajen shiga aljanna. Me yasa? Wani aiki ne kake haka samu wannan darajar, har Allah ya honoren ka haka, haka na tare da ni a aljanna? Sai ce to ya manzon Allah, idan akwai aikin da nake tsammanin wannan shine na kasance mai yawan nafila, duk in na yi arwalla a kowanne lokaci ne sai na yi nafila.
Sai manzon Allah ya ce masa, to wannan shine abin da ya sanya ka kasance kusa da ni a aljanna. Kun ga ko duk wanda Allah ya sa shi a kusa da manzon Allah a aljanna, to yana nuhin mi? Relation kinsa da Allah ta kasance mai mi? Ta kasance mai kyau. Ashe yana daga cikin abin da ya sa relation kinka da Allah ta kasance mai kyau, ka kasance mai kula da sallah, ka kasance mai yawan nafiloli na sallah. Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Rabi'a. Ya kasance ɗaya daga cikin masu hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na jin daɗin zama da shi, yana ma manzon Allah aiki. Sai wata ran manzon Allah ya ce masa, ka roƙi ni abin da kake so zan yi maka. Sai ce, inni as'aluka murafaqataka fil janna, ni ina roƙon in kasance kusa da kai, makwabcinka a aljanna. Sai ce masa, wai wai wai, a wa ghaira dhalik, da dai ka roƙi wani, don wannan wahala ke gare sa kasancewa kusa da ni a aljanna. Sai ce, ya manzon Allah, wannan dai nike so. Sai manzon Allah ya ce, to fa'a'inni ala nafsika bi kathrati sujud, ai bi kasrati salah. To in dai kana son ka kasance kusa da ni a aljanna, to ka yawaita yawan nafila, za ka kasance kusa da ni a aljanna. Kenan wannan me yake nuna muna? Kula da sallah yana sa alaƙarka da Allah ta kasance mai kyau. Kuma idan aka ce sallah, idan aka ce kula da sallah, ana nufin ka yi ta a lokacinta. Da ka ji an yi kiran sallah, ka yi arwalla ka je masallaci. Allah ya ce, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance ga mu'minai tana da wani lokaci kayyadadde. Shi yasa idan kai sallah ba a lokacinta ba, in ba da wani uzuri ba, to Allah baya son wannan sallar, domin baka yi ta ba lokacin da Allah ya ce ayi. Kinan in aka ce kula da sallah, ana nuhin ka yi ta a lokacinta. Ina ne lokacin? Menene lokacinta? Lokacin da aka yi kiran sallah. Kuma ina za ka yi ta? A masallaci za ka je ka yi. Idan mace ce, ita kuma ta tsaya a gida ta yi. Wannan shine ake ce ma kula da sallah. Idan ka lura a Alkur'ani, Allah ba cewa ya ba wa sallu, ku yi sallah, a cewa ya wa aqimus sala, ku tsayar da sallah. Idan kuka lura, akwai wata aya wadda take duk kun haddace ta, da Allah yake cewa fawailun lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah. Akwai mamaki ko ba mamaki? Wai an ce azaba, Allah ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah, kenan mu duka sai mu bar sallah ko? A sai ya ce mi? Alladhina hum an salatihim sahun. A'a, ba kowa ba, su ne wanda suke mi? Suke wasa da sallah. Ashe kun ga in ma kayi sallar baka tsira ba, sai kayi mi? Sai ka kula da sallah, sai kana yin ta yanda ya dace, kana yin ta a cikin lokacinta. Wannan shine abin da Allah yake so. Wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsayar da sallah kuma ku ba da zakka. Wanda yake wasa da sallah yana cikin babban hatsari. Ba wai wanda baya sallah ba, shi wanda baya sallah shi kahuri ma ne, an gane ko? Ba a mazancansa. A wanda yake wasa da sallah, ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an biya da shi a cikin wuta. A wata riwayar yayi maholki na azabar da ake ma mutane a cikin kabarinsu. Sai manzon Allah ya ga wani mutum yana kwance, yana kwance akan wuta. Sai ga wani mutum shi kuma ɗauke da ƙaton dutse, yana ɗaukan wannan dutsen sai ya buga masa a kan kansa, ya buga ma wannan mutumin a kan kansa, sai kansa ya tattake, kansa ya washe, sai dutsen ya gangara ya je ƙasa. Sai wannan mutumin ya bi wannan dutsen dan ya kamo sa. Kamin ya je ya ɗauko wannan dutsen ya komo a wurin wannan mutumin da yake kwance a bisa kan wuta, sai ya isko wannan kan an maida shi daidai. Kuma ya ƙara ɗaukan wannan dutsen ya hoshe masa, ya buga masa akan kansa, kansa ya tattake. Wannan ita ce azabar da ake masa. Ga wuta na ƙunarsa, kuma sannan ga dutse ana ɗauka ana buga masa akan kai. Sai manzon Allah ya tambaya, wane ne wanda ake ma wannan azabar? Sai manzon Allah ya ce, sai aka ce ma manzon Allah, ulaika alladhina yanamuna 'anis salah, su ne wanda suke kwana alhali ana can ana sallah, suna kwana lokacin sallah yayi.
Sa relation kinmu da Allah ta gyaru shine mi? Shine kula da sallah, almuhafazatu ala sala. Sai mu zo ga abu na uku daga cikin abubuwan da suke sa relation kinka da Allah ta gyaru, shine ka kasance me yake da suna, daga cikin masu taimaka ma mutane. Taimakon mutane yana sa alaƙarka da Allah ta gyaru, domin mutane halittar Allah ne, bayan Allah ne. Kamar yadda idan mutum yana da ɗiya, misali kana da ɗiya, sai kana da wani voisin wanda ɗiyanka da sun huto sai ya ɗauki kuɗi ya basu, ko kuma ɗiyanka da sun huto sai ya kama su yana wasa da su, ko ɗiyanka da sun huto sai ya riƙa rungume su, yana son ɗiyanka, yana taimaka ma ɗiyanka. Yanzu wannan mutumin zaka so shi, voisin kenan naka, zaka so shi ko ba zaka so shi ba? Zaka so shi ko? To haka Allah Maɗaukakin sarki, idan kana taimaka ma mutane, kana kyautata ma mutane, sai Allah ya kasance shi ma yana son ka. Shi yasa manzon Allah ya ce khairun nasi anfa'uhum linnas. Wanda yake kowa alkhairi a wajen Allah shine wanda yake amfanin mutane, wanda yake taimaka ma mutane. Idan aka ce taimaka ma mutane, ba shi kadai bane ka ɗauko kuɗi ka basu, a'a, ba shi kadai bane taimako. Yana daga cikin taimaka ma mutane, ka ga wani lattizo akan hanya da kaya sun masa nauyi, sai ka ce, "Baba, ku kawo in ɗaukan muku." Ka taimaka ma wannan tsohon. Ko kuma ka ga wani yaro an turo sa da sharet zai tahiya ɗaukar ruwa, yana ɗauka da kyar da wala hauli, bidon ya masa nauyi, sai ka ce, "Kai petit frère, bari in ɗaukan maka." Sai ka ɗaukan mishi ka kai mishi. Ka taimaka mishi ko baka taimaka mishi ba? Ka taimaka mishi. Kana a bisa kan hanya, wani yana tambaya, "Wuri kaza nake tambaya, da Allah ina ne wuri kaza?" Sai ka gaya masa. Idan kai haka, ka taimaka masa. Wa afdalun nasi ma bainal wara rajulun taqdi ala yadihi lin-nasi hajatun. La tamna'anna yadal ma'ruf an ahadin ma dumta muqtadiran fas'adu taratu. Washkur fada'ila sunna Allah idh ju'ilat ilayka la laka lin-nasi hajatun. Wannan malami yake cewa wanda yake kowa a wajen Allah shine wanda yake kyautata ma mutane, yana biya musu bukatunsu. Yace in ka samu damar ka taimaka ma wani, ka taimaka mishi, kai ma Allah zai taimaka maka in ka shiga lokacin da kake neman taimako. Amma duk lokacin da ka samu wani yana neman taimako, ka taimaka masa ka kiya, to kai ma Allah sai ya ki taimaka maka lokacin da kake nema a taimaka maka. Wannan shine kenan. Kenan taimakon mutane yana daga cikin abin da yake sa alaƙar ka da Allah Maɗaukakin sarki ta gyaru, ka kasance masoyin Allah Maɗaukakin sarki. Mun gani abu na biyu ko abu na uku. Sai abu na hudu daga cikin abin da suke jayo alaƙar ka da Allah ta gyaru shine kathratu saumi, yawan azumi. Yawan azumi yana sa Allah ya soka, domin azumi yana daga cikin ibadar da Allah yake so. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kullu amal ibn adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Dukkanin ibadar da mutum yake yi, shi amfaninsa yake takaita gare sa, sai azumi. Shi nawa ne, ni kadai na san daraja da ladar da nake ba mutum. Shi yasa wanda suke yawan azumi Allah ya keɓance musu wata ƙofa ta musamman da ya sa mata Babur Rayyan, ƙofa ta Rayyan. Kenan in kana so alaƙar ka da Allah ta gyaru, ka riƙa yawan azumi. Idan kuma aka ce azumi, ba ana nuhin na Ramadan ba, domin shi na Ramadan dole ne sai kayi. Muna nuhin azumin nafila, azumin lundi jeudi, azumin Annabi Dawud. Me azumin Annabi Dawud? Shine yau in yi, gobe in aje. Ko kuma azumin la me yake da suna ayyamul bid, les jours blancs, shine azumin kwana 3 na kowanne wata. Chaque mois kai ƙoƙarin azumi guda uku, yana daga cikin irin azumin da ake so. Kenan kula da azumi yana sa alakar ka da Allah ta gyaru, domin azumi ibada ce da me da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Kuma idan kana azumi zaka ji imanin ka yana karuwa. Kenan kada ka kasance da Ramadan ya kare shi kenan babu kai ba azumi. Musamman ku matasa wanda ba su da aure, tuzurai, azumi zai amfane ku sosai, domin zai taimaka muku a wajen kame sha'awarku, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu aghaddu lil basari Wa ahsanu lil farj. Kenan in akwai wanda ake so ya yawaita azumi, babu kawan matashi wanda bai yi aure ba, zai taimaka mishi sosai. Kuma azumi kamar régime ne, ai babu wanda yake son kiba ko ka zamanto ƙato da kake tahiya, babu wanda ke son wannan. Babu mai son yayi ƙaton tumbi kawan mai ciki, an gane ko? To in kana yawan azumi, kaga zai taimaka maka a wajen régime, bayan ladar da kake samu, bayan kuma kyautata alakar ka da zaka yi da Allah madaukakin sarki. Daga cikin abubuwan da hanyoyin da za mu bi mu kyautata alakar mu da Allah madaukakin sarki, akwai me yake da suna as-suhbatu as-salihah, shine zabar abokai na gari. Domin Allah madaukakin sarki na cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da wanda suke tsoronsa kuma masu kyautatawa. Kenan idan Allah yana tare da mutanen kirki, kana abota da mutanen kirki, sai ya kasance alakarka da Allah tana da kyau, domin kana tare da waɗanda Allah yake so. Kenan zaɓen abokai na gari, zama da abokai na gari yana sa Allah maɗaukakin sarki ya soka, relation kinga da Allah ta kasance mai kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tusahib illa mu'mina wala ya'kulu ta'amaka illa taqi. Kada ka yi abota da kowa in ba mumuni ba, mutunan kirki. Sannan kada yadda kowa ka ci abinci tare da shi in ba mai tsoron Allah maɗaukakin sarki ba. Akwai wani waƙe da nake yawan yi wanda in na zo musamman a cikin matasa ina yawan yin sa.
إذا ما صحبت القوم فاصحب خيارهم ولا تصحب الأرض فترد مع الردي. عن المرء لا تسأل واسأل عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي. Idan za ka yi abota ka yi wada na gari, kada ka yi da lalatacce sai ku lalace.
Mala yake cewa idan za ka yi abota ka dibi na gari. Hausawa ke cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. In kana abota da ɓarawo, kai ma cewa za a yi ɓarawo ne. In kana abota da solar, kai ma cewa za a yi kai ma solar ne. In kana abota da mai shan taba, kai ma cewa za a yi mashayin taba ne. In kina abota da mazinaciya, irin masu tsayawa akan hanya suna bonsoir mai sekin nan, ke ma za a ce in bonsoir mai ce. Kenan idan za ka yi abota, ka yi abota da mutanen kirki, domin mutanen kirki masoya Allah ne, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana tare da mutanen kirki, kamar yadda muka gani, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Kenan idan kaga abokinka mutumin kirki ne, mai bon comportement ne, ka yi ƙoƙari ka laƙe masa, kada ka rabu da shi. Domin yana daga cikin mahimmancin abota shine yana iya yiwuwa wannan abokin naka ya kasance daga cikin wanda za su cece ka daga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari akan cewa daga cikin nau'in mutane bakwai da Allah zai sa inuwa arshi, rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutum guda biyu da suka so Allah, da suka so junansu dan Allah, sun haɗu dan Allah har suka rabu suna son juna dan Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai haɗa su a aljanna. Dalilin abokinka na ƙwarai, abokin naka zai iya ce, ya Allah, abokina wane yana a wuta, a duniya mun kasance tare da shi muke zuwa wurin wa'azi, a duniya tare muke zuwa masallaci, a duniya tare da shi muke zuwa makaranta, tare da ita muke kaza, tare da ita muke kaza, ya Allah a yahe mishi, a bani dama in maido shi a aljanna. Sai Allah ya ce babu laihi, dalilinka an baka dama ka je a wuta ka kawo shi. Wannan ita ake ce ma shafa'atul akhilla, ceto na mutanen kirki. Shi yasa ɗaya daga cikin malumai ya ce kada ka yi sake a duniya ka zamna baka da wani aboki nagari, aboki mai tsoron Allah wanda kake ji da shi, don saboda in kai haka ka rasa ɗaya daga cikin hanyoyi da za su yi maka garanti kin shiga aljanna.